بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, muna masu ci gaba da darasinmu mai taken mu koyi addininmu. A yau darasinmu insha Allah magana ne akan batun ɗora hannu a sallah. A ina ya kamata, ya mutum ya kamata da hannayensa. A baya mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai sallah, zai kabbara, yana ɗaga hannayensa sai ya kabbara. Idan ya ɗaga hannayensa yana kawo su, yakan kawo su kusa da kunnuwan shi haka, sannan ya ce Allahu akbar. Wani lokaci mun ji yana kawo su kusa da kafaɗun shi haka, sannan ya ce Allahu akbar. Wannan su ne fuskoki guda biyu da Annabi ke sallar sama wajen yin kabbara. To kuma sai muka ji wajen ɗaga hannun da kuma kabbara ɗin, wani lokaci yana yin su tare, wato haka Allahu akbar, yana ɗagawa yana faɗin Allahu akbar. Wani lokacin sai ya gama ɗaga hannun haka, sannan ya ce Allahu akbar. Wani lokacin kuma sai ya ce Allahu akbar, sannan sai ya ɗaga hannu. To yanzu wannan hannaye da ake ɗagawa, ana ɗaga hannayen wato a haɗe haka, baya buɗe yatsun, baya wawwara yatsu ɗin, buɗa su yake yi haka. Ba a son mutum ya buɗe yatsu kamar wanda yake yin zagi, ba a son mutum ya dunƙule su haka, ana son su zamanto haka a tsaye, yatsun a buɗe suke, yatsu duk sun miƙe gaba ɗaya. Wannan shine siffar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ɗaga hannunsa a cikin sallah ko a kabbaran harama da kuma duk kabbaran da zai yi. To abu na gaba shine inda ake ɗora hannun. Abdullahi ɗan Al-Abbas, Allah ya yarda da su, ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ma'asharal anbiya'i, dukkan mu annabawa, umirna bi ta'jili fitrina, an umarce mu da mu yi gaggawan buɗe baki idan mun yi azumi, mu yi buɗe baki da wuri, wa ta'khiru suhurina, mu jinkirta sahur ɗinmu kuma, wato kar mu yi sahur cikin dare. Wa anna za aymanana ala shama'ilina fi salati. Abu na uku da aka umarce mu shine idan muna sallah mu ɗora hannunmu na dama a kan na hagu, ba na hagu a kan na dama ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana sallah ya yi haka, ya ɗora hannun hagu a kan na dama. Sai manzo Allah ya zo ta gefe, sai kama hannunsa ya maida na dama a kan na hagu. Akwai siffa guda uku ko huɗu akan wannan. Na farko akwai abin da ake cewa ƙabdu, wanda shine jama'a suka fi sani ma ana ce ƙabadu, ko har ana ce wasu ƴan ƙabalu. To wannan ƙabdu shine ma'anan kamawa. Mutum ya hannunsa ɗin na dama ya kama hannunsa na hagu haka. Kun ga gashi ya kama. To shine ake ce ƙabadu. To shi kuma wannan ƙabdu ɗin ya kasu kashi uku. Mutum yana iya kama kan hannunsa haka, kan mahaɗan gwiwowinsa. Yana iya kama gurin sanya agogo, shine ake ce masa arrusgo, ya kama gurin da ake ɗaura agogo. Yakan kama kuma kan dantsensa nan, a ce masa as-sa'id. To kaga wannan duk siffan da mutum ya yi, ya yi daidai. Ko mutum ya kama mahaɗa, ko ya kama wajen ɗaura agogo, ko ya kama baya. Amma ba a ce ya kama gwiwowinsa ya zama ya yi haka ko ya yi haka ba. Hannun baya kaiwa kan gwiwa, iya nisansa shine nan ko nan ko nan. Akwai kuma wanda ake ce wada'u, shine ɗorawa. Wato mutum ya ɗora tafin hannunsa na dama akan tafin hannunsa, akan bayan hannunsa na hagu, wato ya ɗora haka. Wannan shine ake ce wada'u. ‘Yan uwa masu girma, Ana so mutumin da zai sallah shi kaɗai, wato yayi wannan shi wada'u. Wannan wada'u ba ka yin sa idan kana cikin sahu. Idan kai, za mu zo nan gaba mu magana akan batun sallar mutane da yawa, a nan za ka fahimci wanne ya kamata ka yi, don ana adjust a cikin sallah. Idan ka kana da wadata, kai za kaɗai za ka yi sallah, ka gan kai wannan, ka ga baka takura ma kowa ba. Wannan shine abin da aka fi so. To idan kana tare da jama'a, to akwai buƙatan ka haɗe jikinka. To haɗe wanda za ka yi shine, za ka yi lura hannunka zai tsaya a nan ne, in ka haka baka takura ma kowa ba, ko sai ka kawo nan. Za mu zo mu ji hatta hannunka sai ka kwantar, domin ka ba ma ɗan uwanka dama ku daidaita sahu. To sannan bayan an ɗora ɗin, a ina ake ɗora su kuma? Aka ce annabi yana ɗora su akan ƙirji, ala sadri, a nan kan ƙirji. Malamai sun yi maganan kan ƙirji, ina ne asalin kan ƙirji? Ba a ce mutum ya kama, akwai masu kama wuya haka, ko? Mutum ya yi haka, ya kama har wuyansa, wannan ba daidai ba ne. Akwai kuma wanda zai ɗora shi a nan, a kan ƙahon zuciya. Akwai wanda zai saukar da shi ƙasa kaɗan. Akwai wanda zai ƙara saukarwa. Malamai suka ce ala sadri yana kamawa daga kan nan ƙahon zuciya har zuwa saman cibiya. Duk ala sadri ne. Ya danganta ga yaya ne kafaɗarka za ta miƙe. Domin idan akwai wanda za ka ga haka ko? To kaga ba a son haka. A ce kafaɗarka ta haura sama. Ana son ka saki hannun, kamar da Malam Albani yake bayani, wato kai da kanka za ka fahimci ya za ka yi kafaɗarka ta zamanto ba ta ɗage ba, ka wani babban ƙare ba. Hakan ne zai maka daidai ko hakan ne zai maka daidai. Amma dai ya zamanto da kan ƙahon zuciya ne zuwa saman wato cibiya. Babu takamaiman inda aka ce daidai nan ne za ka sanya ala sadri. Duk inda ga mutum ya yi, fa biha wa ni'mat. Wanda ga ɗora hannunsa a nan, ala sadri ne. In ka ga mutum ya ɗora shi haka, ala sadri ne. In ya yi ƙasa da shi kaɗan, shi ma ala sadri ne. To muna fatan Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da darasinmu na wannan mako. Allah ya ba mu ikon kiyaye sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.